أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon wannan channel namu mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da sake saduwa. Kamar yadda muka fara magana akan topic mai suna tauhidi, wanda aka yi magana akan gaɓoɓi, wanda muka fara tun wancan satin da ya gabata. To insha Allah yau mun zo za mu ci gaba. Har yanzu dai muna tare da shi bakon namu Sheikh Musa Bolga daga garin Ghana, ko kuma in ce daga ƙasar Ghana. Insha Allah, Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا مولانا أبو القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الشريف، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وبعد، ‘yan uwa musulmai, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku gaisuwa ta musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda bai buya ba, a karatunmu na wancan mako mun yi zantuttuka game da batun bangarori da suke jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala ɓangare, ma'ana su da ma Allah subhanahu wa ta'ala tajsimi. Muka ɗauko a gurguje muka yi magana. A yau za mu ɗora a inda muka saya. Na farko, wannan ƙungiya na wa'yansu ba da ahli sunna wa'yanda suke ma Allah subhanahu wa ta'ala shi tajsimi. Farko wanda ya fara assasa wannan abun ala musu lakabi da suna Hashwiya. To amma mafi wanda aka fi sani da wanda ya fara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala tajsimi, ya ba Allah subhanahu wa ta'ala ɓangare, idanuwa, hannaye da makamantansu, shine wanda aka fi sani da suna Ibnu Karam. Ibnu Karam shine ke da mazhabin Karamiya. Karamiya su ne waɗanda suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ɓangarori kamar yadda mutane ke da ɓangarori. Shi Muhammadu bin Karam an haife shi ne a kusan ƙarni na biyu, don ya yi wafati shekara 255, wani kauli aka ce 256 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zama jagora ne a wani ƙungiya na musulunci ko wani mazhabi na musulunci wanda aka fi sani da Shafi'iyya da Hanafiya. To shi wannan Ibn Karam shi ya fara asasa wannan lamari na tajsima ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya soma wannan, sai aka rabu wannan mazhabi wuri 12. Asalin su guda shida ne. Su ne Abidiyya da Tauniya da Zariniya da Ishaqiyya da Wahidiyya da Kaisimiya. Daga cikinsu ne akwai Asha'ira, wanda kusan kwacin West Africa da dama ana mai da hankali zuwa wannan akida na Asha'ira. Ita kuma Asha'ira an samo ta ne bayan karnin Salis, karni na uku bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ya asasa wannan mazhabi na Asha'ira? Shine wanda aka fi sani da wa? Wanda aka fi sani da Hassan Ali bin Ismail al-Ash'ari, wanda ya zama ɗalibi ne na Aliyul Juba'i. Wannan mutane ko wannan mazhabi, wannan mazhabai da muka ambato, su ne waɗanda suka fara yi ma Allah subhanahu wata'ala tajsimi, suka yi ma Allah subhanahu wata'ala wani ɓangare, suke nuna ma jama'a cewa Allah subhanahu wata'ala yana da ɓangare, da idanuwa, yana da hannaye, yana da gabobi dai. In ka tambaya kamar ya Allah subhanahu wata'ala yana da gabobi, kuma shi Allah subhanahu wata'ala ya ce mana laisa kamislihi shay a cikin Alkur'ani, shi su ce na'am bila kaif. Amma abinda mutane suka kasa fahimta ne shine cewa kamar shi Allah subhanahu wata'ala Kasancewar shi sami'un basir bai nuna cewa don an ce mai sami'un basir shi yasa yana da kunnuwa kuma yana da idanuwa. Saboda me yasa mu Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan bangarori da muke ciki? Ya ba mu wannan bangarori ne saboda muna buƙata. In baka da idanuwa ba za ka iya wasu ababai ba, in baka da kunnuwa ba za ka iya wasu ababai ba, in baka da kafafuwa ba za ka iya wasu ababai ba. Saboda mu zama masakins, muna buƙata. Da ashe duk abin da muke da shi a cikin jikinmu muna bukatan shi ne. To kuma Allah subhanahu wataala ya larai cewa kamar Allah bai bukatan komai, gani ne Allah shi subhanahu wataala. Shi yasa suka ɗauki wa'insu ayoyi wanda suke mutashabiha ne, sun manta da Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat, har zuwa inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma ya'lamu tawiluhu illa Allah warasikhuna fil ilm. Kaga shi Alqur'ani, Allah madaukakin sarki, akwai wasu ayoyi da suke mai muhkama, da akwai wasu ayoyi suna mutashabiha ne. Kamar wayannan ayoyi da muke ganin Allah subhanahu wataala ya yi amfani da kalmar yad, ya yi amfani da kalmar wajh, yake cewa ja'a rabbuka wal malaku saffa saffa. Wa'annan ayoyi mutashabiha ne. Allah subhanahu wataala ya yi amfani da su ne don da su za mu fahimci magana shi Allah subhanahu wataala. To ya za mu fahimci, ya za mu gane cewa shi Allah subhanahu wataala ba yana nufi cewa shi yana da hannuwa, yana da kunnuwa, yana da kafa ba ne? Dole mu koma wannan aya, shine mai wama ya'lamu tawiluhu illa Allah warasikhuna fil ilm. Ai ba wanda ya san tawilin Alqur'ani, tsantsan Alqur'ani, sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Sa'annan sai suwa? Rasikhuna fil ilm. Su wane ne wannan rasikhuna fil ilm? Su ne wanda Allah subhanahu wataala yake cewa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Wa'annan mutane, kaga in Allah subhanahu wataala in shi kawai zai kasance wanda ya san tawilin Alqur'ani, dan babu fa'ida a turo mana ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam in bai iya ba mu tawilin Alqur'ani. To in Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ya kasance bai iya ya ilmantar da ulul amri minkum ba, to ba amfani Annabi kuma ya ce me mu bi ulul amri a bayansa. Dole akwai waɗanda suke me suka san wannan bayani, wannan tawil, wannan Alqur'ani. Babu shakka ba kowa ba ne sai Ahlul Bait alaihi wassalam, a'immatu Ahlul Bait 12 alaihi wassalam, daga farko su Imam Ali har zuwa ƙarshen su Maulana Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na'am, za mu ga cewa wayannan mazhabobi da suke ma Allah subhanahu wataala tajsimi ba kawai Asha'ira ne da Karamiya ba, sun kai guda biyar. Kaga ita Asha'ira ta fito ne daga cikin Mu'tazila. Shi wanda ya form Asha'ira ɗalibi ne na Sheikh Juba'i, Aliyu Juba'i, wanda yake Mu'tazili ne. To a wannan Kufa, a masallacin Kufa ranar Juma'a ya yi bara'a, ya fita daga mazhab ne Mu'tazila, wanda Mu'tazila sun kasance su ba su da ra'ayin wannan tajsimi. Sai ya ce shi yanzu ya koma ne ra'ayin Asha'ira, su sun koma ra'ayin ne a tajsimi. Daga cikinsu akwai wanda ake ce musu da Saba'iyya. Saba'iyya wanda ya asasa su ne Abdullahi bin Saba, su ma sun yadda da tajsimi. Daga cikinsu akwai Hishamiyya, wanda ya asasa wannan shine Hisham bin Hakim al-Kufi. Daga cikinsu akwai Yunusiya, wanda ya asasa wannan shine Yunus bin Abdurrahman al-Kummi. Wa'annan su ne wa'anda suke tafiya kan mazhabin tajsimiya. Amma mu Ahlul Bait, mazhabin Imamiyya Shi'a, mun bara'antar da kanmu a wannan tafiya. To daga cikinsu muna da Bayaniya, wanda suka zama atiba Bayan Busmani. Wa'annan su ne wa'anda suka kasance suna ra'ayi da tajsimiya. To mu Shi'a kuma mun barantar da ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda aimatu athar sun bar mun san cewa ai shi Allah subhanahu wa ta'ala ganiyun ne, Kuma wayannan kalmomi da Allah subhanahu wata'ala ya amfani da su, yana amfani da su ne istilahi wurin mustalah, shine mai ya nuna mana ƙarfin ikonsa da ƙarfin bayaninsa na shi Allah subhanahu wata'ala. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da wajh, kalma wajh, yana amfani da shi ne don in a hausance in an ce maka ana ganinka, da me ake ganinka? Da huska, idanuwa. Mutum in zai fuskance ka, ina ke fuskantar ka? Da huskar shi zai fuskance ka. Amma za mu gani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalmar wajiki ne saboda mai fuskantar bayinsa da yake yi, ba yana nufin cewa Allah subhanahu wata'ala na da fuska ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalma yad na ma'ana yana iko na shi Allah subhanahu wata'ala. Sa'annan ya yi amfani ne da kalma na me, ya yi amfani da kalmar yad ma'ana kudura shi Allah subhanahu wata'ala da iko shi Allah subhanahu wata'ala. A wannan wurare ne a imatu athar suke bari mutane su san cewa shi Allah subhanahu wata'ala ta'ala an zalik, duk waɗansu abubuwa da yake ya shabbaha halittunsa, to shi Allah ta'ala ba haka ba ne. Ba Allah bai da misalantuwa a halittunsa. Shin ba za ka yi mamaki yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci dukkan halittu kuma mabambanta, kuma siffofi mabambanta? Na yi daban da kai, wani ya yi daban da kai, duk da Allah ke halitta bai yi ko ɗaya daga cikinmu wanda ya kasance mai halittunmu ya daidai da juna ba. Wannan thumbprint namu, Allah subhanahu wata'ala ya yi mutane mun fi miliyoyi, dubbai ya miliyoyi, amma Allah subhanahu wata'ala bai yi mu thumbprint mu ya kamar da juna ba. Shi Allah subhanahu wata'ala ya kasa yanda za a yi shehi tashbihin shi da mu. Wannan za ga cewa a wannan ne mu shi a imamiyya muke kira da babban murya, muke bara'a, muna bara'antar da kanmu ga wannan tajzimi da wa'annan suka jingina ma Allah subhanahu wata'ala. Na'am, sai mu komo kan karatunmu a wancan da muka yi magana game da batun ganin Allah subhanahu wata'ala, wanda zai kasance shine ciko muhadararmu na yau, karatunmu na yau. Wannan idanuwanmu yana buƙata madi ne, kuma baya ganin komai in ban da madi, in ba abin da yake a zahiriya ba, idonmu baya ganin komai. To Allah subhanahu wataala ba madi ba ne, to ya idonmu zai iya gansa? Wannan ruh da yake ma ba madi ba ne, amma mahluk ne, idonmu ya kasa ganin sa, balle Allah subhanahu wataala. A wannan ne shi muke cewa ma har a gobe kiyama ba a ganin Allah subhanahu wataala. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala khairi halki Muhammadin wa ali baiti tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin.
To, salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A masu sauraren mu, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da Sheikh Musa. Insha Allahu, sai dai mu ce muku muna muku fatan alkhairi. Masha Allah, Sheikh, barka.
Masha Allah.